إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ɗaukacin 'yan uwa musulmi, muna fatan haɗuwa, muna murna haɗuwa da ku a wannan lokaci da muka alkawarinta yin karatu, wanda muka yi wa karatun take, wanda muka yi wa ainihin wato shi karatun take da cewa tsakanin 'yan ɗariƙa, tsakanin sufaye da kuma 'yan tatsine. Kamar yadda kuka sani, 'yan uwa musulmi, aƙidar tatsine, aƙida ta 'yan tatsine, wata aƙida ce wacce bata samu karɓuwa ba a wajen al'ummar musulmi na ƙasar Hausa, ko in ce na ƙasar da su suke tsammanin suke ciki, ko ma wace ƙasa suke. Abin da yasa aƙidar nan muguwa bata samu karɓuwa ba shine babu wani musulmi da zai ji ana ƙoƙarin girbe manzancin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Babu wani musulmi da zai ji ana watsi da annabtar annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuma ya iya ma haƙurin sauraro ko jimiri na sauraron waɗannan miyagun mutane. Wannan aƙida mai ɗoyi, mai munin gaske, wannan aƙida ta ƙulla gaba, wannan aƙida ta ƙulla rigima da manzancin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan aƙida ta nuna rashin yadda, wannan aƙida ta nuna rashin yadda, wannan aƙida ta nuna rashin amincewa da manzancin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da nuna cewa Annabi sallama ba zai yiwu ya zama mai faɗa a ji a cikin addinin musulunci ba. Annabi sallama bai da bakin magana a cikin addinin musulunci, kuma baya cin wanda zai faɗa a ji a addinin musulunci. Wai musulunci ne za a yi shi, amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba ya daga cikin masu ƙullawa balle su kwanci. Annabi sallama ba ya daga cikin, wato musulunci ne za a yi shi, amma Annabi sallama ɗan kallo ne kawai. Wannan shine aqidar 'yan tatsine. To wannan aqida muguwa baka kirin, wacce take yaƙi, take faɗa, wacce kuma take ainihin wato warware alƙur'ani da abin da ayoyin alƙur'ani suka zo da shi. Domin idan dai har ƙur'ani bai ƙunshi kira zuwa ga abi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to me ƙur'ani ya ƙunsa? Menene abin da alƙur'ani ya ƙunsa idan bai ƙunshi biyayya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba? Idan ƙur'ani ya zama yana kishiyanta ko yana kira zuwa ga ƙin biyayya ga annabi sallama, in har in ka riki ƙur'ani wannan shine abin da zaka fahimta, in har wannan shine abin da ƙur'ani ke ɗauke da shi, to ta yaya kuma za a yadda da shi ƙur'anin gaba ɗaya? Idan ba a yadda da wanda izo da ƙur'anin ba, sai a ce bai isa yi jawabi ba, amma ƙur'ani da ya kawo kawai shi za mu karɓa daga gurinsa. Kai ka san wannan muguwar aƙida ta fi kama da aƙidar mahaukata, yan uwa musulmi. Ta fi kama da aƙidar mahaukata. To amma abin da zai gabar da za ta tayar muku da hankali ita ce gabar da 'yan tatsine suke wasa da hankalin sufaye. Kun san sufaye an daɗe a ƙasar nan ana wasa da hankalinsu. Bari dai ku ji, bari ku ji, bari ku ji.
Yace wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, ya ce amma falala ta salatil fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai salatul fati ya ce ya yadda a ci kwala ta ya gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba. To ko Qur'ani ba inda.
To yan uwa, kun ji masussuka, kun ji masussuka, kun ga yaran masussuka, ko in ce kun ji masussuka.
Yace wa amma fadlu salatul fatihi lima ughliqa, ya ce amma falala ta salatul fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah.
Ya ce ya yadda a ci kwala ta yi a gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba.
Ta yawan musulmi mai wannan aƙidar wai yau cikin abin da ake yi na wasa da hankalin sufaye, sai ya dawo yake neman, sai ya dawo yake cewa shi sufaye ba shi da matsala da su. Ya ce ba shi da matsala da 'yan ɗariƙu domin 'yan ɗariƙu ba su kafirta shi ba, kuma 'yan ɗariƙu 'yan zaman lafiya ne. Ya ce aƙidarsa dai daban, tasu daban, amma shi ba ruwansa da 'yan Tijjaniya. To shi ne yanzu muka kawo muku gashi nan sanda yake raddi ga 'yan Tijjaniyar, ga masu suka yana raddi ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya. To ku 'yan ɗariƙar Tijjaniya, me yasa kowa ya mayar da ku mahaukata? Me yasa duk wanda ya taho da mugunyar aƙidarsa ta kafirci, kama daga 'yan Shi'a Rafida, me yasa 'yan Shi'a Rafida da waɗannan tsinannin 'yan tatsine, me yasa ba sa iya samun mafaka sai a ɗariƙun sufaye? Me yasa ba sa iya raina wa kowa hankali sai ku kaɗai sufaye? Menene dalilin da yasa duk wani halakakke, duk wani ɓatacce a faɗin Najeriya, idan ya taho da ɓatansa yana son yaɗa shi, baya samun wata mafaka sai mafakar ɗariƙun sufaye? Me sirrin? Masir. Menene sirrin? Shin da gaske sirrin shine ku babu ruwanku da aƙidun su ne? Ko ku dai a asalin zance su ɗin reshe ne na mugunyar aƙidar ku, wato dukkan warja ce? Yawan musulmi din mai hankali zai mamaki yadda Masussuka yake ta ƙoƙarin lallaɓo 'yan Tijjaniya cewa kada su taɓa shi, kawai a bar masa faɗan ya zama iya da ahalus sunna yake yin faɗa. Shi ya tsammanin sa in ya zama da iya ahalus sunna yake yin faɗa, to faɗan zai fi mai sauƙi. Wannan siyasa taka Yahaya Masussuka, wannan bakin jahili Yahaya Masussuka yayi dabara da ya ƙoƙarin karanta makiya da waɗanda za su man raddi, yake ƙoƙarin rainawa, kuma iga ba wanda zai iya rainawa hankali sai ya sufaye. Sufaye ku kaɗai Masussuka yake ganin zai iya rainawa hankali, ku kaɗai Masussuka yake ganin zai wulaƙantar, zai wautar, ta yadda zai yaudare ku ya hauka faɗa ku ya yaɗa kafirci, ya yaɗa rushe manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kuka fi kowa sufaye, ku kuka fi kowa kururuwa da ƙarya ta san ma'aiki alaihi salatu wassalam, amma a ce ta gidanku za a biyo a rushe manzancinsa. Wannan abin kunya ya kai muku inda ya kai sufaye. Wannan abin kunya ya kai inda ya kai da yake nuna lalacewar tafiyar sufanci. In dai haɗɗanta tsine, in dai haɗɗanta tsine zai rasa ta ƙofar da zai shiga ya yaɗa aƙidinsa, sai ya biyo ta sufanci, sai ya lallaɓa sufaye, sai ya shafa kan sufaye na rainin hankali. Gashi inda yake wa sufayen raddi yau, gashi yana wa sufayen raddi ai, amma sai ya zo ya dinga ce muku ba ruwansa da ku.
Fadlu salatil fatihi lima ughliqa, yace amma falala ta salatil fati lima ughliqa, yace inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai salatul fati yace ya yadda a ci kwala ta ya gaban Allah inda an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba.
To kun ji, gashi Masussuka yana raddi ga 'yan Tijjaniya, amma yau da ke raina musu hankali sai yake ta nuna wai shi da 'yan Tijjaniya abokan juna ne. Amma 'yan Tijjaniya, amma 'yan ɗariƙa, in dai haka kuka zama wawaye, yadda Zakzaky ya zo da shi an ci cin zarafin abokan ma'aiki alaihi salatu wassalam da taɓa alfarmar matayen ma'aiki, amma da Zakzaky da Shi'a suka zo ba su iya fakewa a jikin wani sun yaɗa shi an ci ba sai jikinku. Kuma har yanzu ba a san faɗanku da su ba, har yanzu ba a san faɗanku da su da yan Shi'a ba. To ga yanzu kuma 'yan tatsine tsinannin Allah, ga 'yan tatsine tsinannin Allah sun ƙara lallaɓowa, su ma ta cikin sufaye suke so su yaɗa aƙidar tasu, kuma burinsu ya cika. Saboda shi a gurin yanzu Ɗahiru Bauchi, a gurin Ɗahiru Usman Bauchi, kamar yadda ya ce gwanda ya zaɓi Kirista tun da baya zagen masa shehinsa akan ɗan izala da yake taɓa masa shehinsa, to kaga wannan magana tasa a kanta sai ya zama mai, sai ya zama shi ɗan Tijjaniya, shi ɗan ɗariƙa zai iya rungumar uban kowa, duk arnancinka, duk ɗoyinka, Ko Fir'auna ya dawo ban ƙasa yau, in dai ba zai zagi shehunnansa ba, to a gurin ɗan Tijjaniya wannan abokina ne. Kuma ku duba ku ga, da Allah kun taɓa ganin ɗan Tijjaniya ko sufi ya ɗaga hankali akan wani wai ɓatacce ya ce wai ya zo da barna a ban ƙasa? Saboda me? Shi ya san duk wata barna a ban ƙasa bayan barnar da ubangidansu Ahmadu Tijjani ya zo da ita ne. Saboda haka maka masussuka, wannan rainin hankalin kawai mun kawo ma raddin ka ga 'yan Tijjaniya ne.
Ani ba inda yace wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, yace amma falala ta salatil fati lima ughliqa, yace inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya.
To kun ji ba? Gashi nan yanzu masussuka, ka manta wannan raddin da kai saboda baka da hankali ko ka canza siyasa ne yanzu? Yanzu kana nema ka rai ka wautar da 'yan sufaye kenan, ga raddin ka gare su mun kunna? Ga ka kana raddi ga sufaye a shekarun baya, yanzu ne sakula ta canja maka, kaga cewa bari ka shiga inuwarsu yadda kaga 'yan shi'a sun shiga ko? Shine kana cewa wai kai ba ruwanka, baka faɗa, baka dargima, babu ruwanka da 'yan ɗariƙa domin su sufaye mutanenku ne, a gidansu kuka taso da sauran tsiyace ku irin naka. To wannan raddin kuma masussuka, wannan raddin yaushe ka yi shi su kuma gare su, yaushe kake cewa Tijjaniya ba addini bace gata? Ko ka canza shawara? Eh, in ka canja ba kai laifi ba, domin kafin kai Zakzaky ya bi wannan salon ya shiga masallatai, domin shi wawa ne ɗan ɗariƙa. A tarihin musulunci ba a taɓa ɗan bid'ar da bai san kansa ba, ma'ana bid'arsa ba ta da iyakoki, ba ta da me zan ce da hudud, ba ta da iyakoki da ike gane nan ne iyakacin bid'a ta irin sufi. Shi sufi duk wata tsiya, duk wata tsiya, duk wata tsiya shi sufi zai iya runguma. Shi kawai abin da yake buƙata a saba wa tafarkin ahlus sunna, a yi rigima da ahlus sunna. In dai za ka yi rigima da ahlus sunna, za ka yi rigima da tafarkin ahlus sunna, to shi fa sufi a wajensa, shi fa ɗan dariƙa a wajensa ka biya shi, kuma kai ɗin nashi ne, babu ruwansa. Bid'ar taka ma kuma zai runguma, ita ma zai hada da bid'ar taka duka tasa ci. Saboda haka kamar yadda wani ke cewa wai ba su da red line, ba su da red line, shi sufi bai da wani red line wanda ba wanda ya sai ketara masa shi, kawai sai shehunnansa. Amma ma'aiki alaihi salatu wassalam yanzu da 'yan tatsinan nan tsinannu suke tabawa suke rushe manzancinsa, wala babu ruwan ɗan ɗariƙa da wannan abin. Ko a tsi ko gezau wai an tsikar kausa a gurin ɗan ɗariƙa ba komai. Kuma har yanzu gwanda ɗan tatsinan nan da mu da muka ce Allah yana sama, da mu da muka ce Inyasi da Tijjani da 'yan iskan gari ne, da Tijjani da Inyasi da muka ce duk arnanci suka zo suka yada cikin al'umma, kuma muka karanto daga littattafansu, to mu ne maƙiyan ɗan ɗariƙa. Amma wannan da ice manzon Allah bai isa ya umarni ba, bai isa ya hana ba, ya ce ba wani umarni na annabi da zaka kawo masa, kawai ka bashi na Allah a Ƙur'ani, domin Ƙur'ani gaba ɗaya umarnin Allah ne, Ƙur'ani gaba ɗaya hana-hanan Allah ne, babu na manzon Allah sallama. Abin da nake nufi da ba na manzon sallama shine babu maganar manzon Allah sallama a cikin Ƙur'ani, zancen Allah ne. To ina zancen annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama? Ina abin da ya fito daga tsarkakken baki na annabi sallama? Ina abin da annabi sallama ya nusantar, ya koyar, ya kuma saita al'umma akai? Ina tambayoyin da sahabbai suke wa annabi sallama yake ba su amsa? Ina suke? Shari'a ne za a iya aiki da su? Tsinannun yan tatsire sun ce ba za a yi komai da wannan ba na ma'aiki alaihi salatu wassalam, amma tare da haka yan ɗariƙa ba matsalar su bace. Ɗan ɗariƙa bai damu ba, ɗan ɗariƙa bai da kes. Ina kes ɗinsa ike lokacin da muka zo muka ce maganan nan da Ibrahim Inyas ya faɗa, maganar nan da Ibrahim ya faɗa ta cewa saƙaniyar latifu na hawa kankan, menene saƙaniyar latifu na hawa kankan, wallahu menene ko wallahu a'tani makanakum maqama kunkun, wannan arnanci ce cewa an bashi kumfa ya kunu, cewa shi ma Inyas in ya ce kun Kawai inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Yadda Allah shi ma idza arada shay'an an yaqula lahu kun, to shi ma Inyasi ya ce ni ma ina da wannan matsayin. Sai muka ce wannan magana ta Inyas ƙarya ce kuma arnanci ce, wanda iya da arne ne. To yanzu mu ne makiya. Wannan shine laifinmu mu Ahlus sunna, mu as-salafiyin, da wannan ne gabar gabanmu da duk wani sufi ala wajhil ardi. Wannan shine gabar mu da shi. Amma duk faɗin duniya bai da wani maƙiyi bayan mu. Yanzu ga mutanen nan suna girgida manzancin ma'aiki, manzancin ma'aiki. Wai ku tsaya tambaye ku jama'a, me ya yadda da manzancin manzo Allah sallama din? Ba shi ne ka yadda dan aikin Allah ba ne ba? To in ka da dan aikin Allah ne, kenan a gurin sa zaka koyi hanyar zuwa gurin Allah. To shikenan, Annabi sallama sahabbai sun ya koyar da su, sun tambaye shi ya ba su amsa, ya yi rayuwa da matansa, ya koyar da addini, ya yi sharhin Qur'ani, ya yi bayanin shari'a. Ina bayanan? ‘Yan Kalakato sun ce babu bayanin da za mu karɓa daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, ba ma buƙatar komai daga hadisai, daga maganganunsa, ba ma buƙatar komai daga maganganun Annabi sallama, ba ma buƙatar komai daga bayanansa alaihi salatu wassalam, ba ma buƙatar komai daga tambayoyin da sahabbai suka yi masa. Koko da izo dama ba sa buƙatar sa, su ma sahabban ba sa tambayarsa, baya koya musu, baya hana su, baya umartar su. In yana yi, ina suke wannan bayanan? Shine fa hadisin, shine abin da aka ce alkitabu was sunna. Dan Kalakata ya ce bai yadda ba. To abin mamaki, wai har yau 'yan ɗariƙun nan na sufaye, wai har yanzu su abokanansu ne. Wai har yanzu Masussuka zai iya raina musu hankali. Masussuka fa, wannan baƙin ba gidajen ba ƙauyen, wannan ba ƙauyen, wannan kidahumin, wannan kidahumin, wannan baƙin kidahumin, wannan baƙin kidahumin Yahaya Masussuka, wai ya ɗauki 'yan Tijjaniyan Najeriya duka, ya ɗauki 'yan ɗariƙar Najeriya wai gaba ɗayansu ya wautar da su, ya nuna musu mahaukata ne su, ba su san kansu ba, balle su san wanda ba su ba. Sai yake cewa shi ba ruwansa da su, shi zaman lafiya yake da su, ko da ma wani wai cikin su min raddi, to ku ɗalibai na kada ku rama, ku ƙyale shi, domin a ɗariƙa ta Tijjaniya babu kafirtawa, a ɗariƙa Tijjaniya ce babu kafirtawa. Duk duniya akwai shegiyar ɗariƙa da ta ƙunshi kafirta ma musulmi irin ɗariƙar Tijjaniya? Kuna jin ba maganganun da suke karantuwa? Ahmad Tijjani ne ba yake cewa man menene, man sabbani walam yatub, man sabbani walam yatub mata kafiran. Wai shi Tijjani duk wanda ya zage shi kuma wai bai dawo ya tuba ba, wai to ya mutu kafiri. Shi zagin Ibrahim, zagin Inyasi Ahmad Tijjani wai kafirci ne, duk wanda ya zage shi ya kafirta. Yanzu in kai ka ce Ahmad Tijjanin banza, to ka kafirta. Inda na faɗa ka ce kai kuma na nawa fito, kai ma ka kafirta. Dukkan mun kafirta. La haula wala. To wannan aqidar wai ita ce Masussuka ya ce babu kafirta. To shikenan Masussuka, ga magana kankanuwa ta Ahmad Tijjani: man sabbani wa lam yatub mata kafiran. Duk wanda ya zage ni bai tuba ba, kafiri ya mutu. To ita ma wannan Masussuka ka yadda tunda tsinanne ne kai dan tatsi ne. Ita ma wannan man sabbani wa lam yamut mata kafiran, ita ma Qur'anin take. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ah, wai abun mamaki shine hatta yaran fa 'yan ɗariƙun nan ba sa jin suna da wani magabci ko wani maƙiyi a faɗin duniyan nan sai Ahlus sunna. Saboda haka Ahlus sunna ya kamata ku san me kuke yi. Saboda haka abin da nake so mu ce 'yan uwana shine wannan abin na tsakanin sufaye da 'yan tatsine, wai me ya jawo shi? Abu biyu ne. Abu na farko, aƙidan nan ta mai tatsine ta rushe manzancin manzan salama, amma ta wace hanya? Ta hanyar ƙiyayya da hadisansa da rushe hadisansa. Wannan ita ce aƙidar Tijjaniyar ita kanta. Duk wannan Tijjaniyar da kaga bai yadda da aƙidar Masussuka ba, ko yana faɗa da Masussuka, ko ya ce maka ai Masussuka bai yadda da hadisai ba saboda haka baya kan shari'a, to wannan yaro ne a Tijjaniya, yaro ne. Yaro ne a Tijjaniya, tasowa yake, tatata yake.
Amma da zai je wajen manyan arnan, manyan bosa-bosan, da zai je wajen manyan bosa-bosan, za ku samu aƙidar nan ta masussuka ta raba al'umma da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ita ce aƙidar duk wanda igana Tijjaniya. Duk wani wanda karanta Tijjaniya a littafi kuma iya da ita yadda ta zo mai a littafi, to za ka same shi baya da bambanci da masussuka wajen kore hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ai misali ya gudana cikin watan Ramadan daga Ibrahim Makari. Makari me ya ce akan hadisai? Yace hadisan na ma'aiki duka zato ne. Yawwa, hadisan na ma'aiki duka me? Zato ne. To kaga duk wanda ya ce zato ne da wanda kuma ya ce gaba ɗaya a aje su, kaga wanda ya ce a aje su ya ƙarasa karatun Makari ne. Shi Makari ya ce zato ne. To an umarce mu da mu riƙe zato, mu bi zato, sai ɗan tatsi ne ya ce dan haka mu watsar. Yawwa, Allah ya sa kun fahimce ni al'umma. Ma'ana aqidar nan ta tatsi ne ita ce dai duk tsinannu ne. Ina son ce muku duk wanda ka gani a Tijjaniya bai yadda da aqidar tatsi ne ba, to ba ɗan Tijjaniya ba ne ba. Amma cikakke ɗan Tijjaniya shi ma tsinan nan ne, yadda kaga 'yan tatsinan dukkan su taron tsinannu ne gaba ɗaya, suna rigima da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kuma na ba ku misali, ban ba ku da jahili ba. Ban je na ɗauko maganar wani jahili daga cikin ɗariƙar Tijjaniya na ce masa aƙidar su ɗaya da masussuka ba wajen rushe hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ba. Wa na ɗauko? Ba jahili na ɗauko ba, malami na ɗauko a ɗariƙar, shine Ibrahim Makari. Farfesa Makari yake cewa ai ga baki ɗaya hadisan nan na ma'aiki zato ne. ‘Yan wa musulmi, wannan ya ce zato ne, wancan ya ce ku bassu. A dama zato ai in dai abu ya riga ya zama zato, to ce aka ce me? Zato ai babinsa ake ba addini ake, arna ne aka sani iya tabi'una illa zan, iya tabi'una illa zan wa ma tahwa al-anfus. Ma'ana suna bin zato, amma suna ma'ana suna bin zato. Idan yan dariƙa suka zo suka ce ma Makari ya ce maka ai zato ne gaba ɗaya harkar zato ce. Idan Makari ya ce ma gaba ɗaya harkar nan zato ce, jama'a, idan ya ce ma gaba ɗaya harkar nan zato ce Makari, sai masussuka ya zo ya ce a bar zaton, dan Allah sai ka zo ka ce aƙidar masussuka daban ta Makari daban saboda ka raina wa masussuka hankali. Duk taron tsinannu ne, 'yan tatsine ne, babu wani wanda iya yarda da abu ma'aiki ko abu hadisan ma'aiki ko a aiki da maganganun ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kowanne yana faɗa da su, kuma kowanne yana rigima da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Babu kuma wanda yake so a bi hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. To bari ƙarasa muku. Makar bayan ya ce zato ne, masussuka ya ce a bar zaton. Muna tare? Sai Makari ya ƙara cewa ko fa hadisi ya inganta to ba fa wai dole ba ne ba fa ai aiki da shi. Masha Allah. Ko hadisi ya inganta ba dole ba ne ai aiki da shi. Kaga wannan maganar ita ce maganar Makar ko ba ita ce maganar masussuka ko ba ita ce maganar masussuka ba? Ita ce maganar masussuka al'ummar musulmi. Ita ce maganar masussuka. Saboda haka babu bambanci idan dai za a tsoron Allah tsakanin wa'annan 'yan tatsinan da su waɗancan rubabbun mutanen 'yan ɗariƙun sufayi. A ka kumanta ba yadda kaga yanzu masussuka yana taka wuyansu, suwa yake kwasa? Ya ishe ku izina. Zakzaky da izo, ko in ce maka Zakzaky da izo, suwa ikwasa? Daga ina ya kwashi mabiyansa? Daga sufanci. Saboda su sufanci ne za ka yi maulidi, Allah ya yi jakai ne. Su sufa ya ka Allah ya yi su. Inda ka Allah ya yi su ba su da kai. In dai za ka yi maulidi to ko Trump ne, wannan Trump din yanzu in dai da zai zo wajen maulidi Trump ɗin nan, to in Allah ya ƙi ɗari wallahi sai sun yabe shi, sai kuma sun ce mutumin kirki ne in dai zai zo wajen maulidi. Kaga dai baya sallah ko? Kaga dai arne ne ko? To a wajen ɗan ɗariƙa ya sha. Amma idan kai limamin Ka'aba ne ko kai limamin masallacin Annabi sallama ne, in dai zaka ce shewunan nan arnan shewunan nan wa'annan dagutan dagutai ne, to in Allah ya yarda zai kafarta ka, zai ce ma maki maki, zai rigima da kai.
Saboda haka wanda ita ce formular yan uwa musulmi. Saboda haka muna magana tsakanin wai 'yan ɗariƙun sufaye da 'yan tatsi ne, magana ake ta wai da gaske ne su sufayen sun yadda da hadisan ma'aikin alaihi salatu wassalam, ƙaulan wa fi'ilan sun yadda da hadisan ma'aikin salama, har mu gano cewa ma akwai saɓanin tsakaninsu da 'yan tatsinan, ko kwa ga baki ɗaya taron 'yan tatsinan ne. Wannan shine karatun da dole sai mun fahimce shi yan uwa musulmi. Saboda haka yan uwa musulmi, makari masussuka, ka sha hurumin ka masussuka. Abin da isa ka tafi wajen sufaye abu biyu ne mun sani. Abu na farko shine kana ganin yaya za ka yi ka rage adadin maƙiyanka, ka rage adadin masu maka raddi. Wannan kuma yana daga cikin siyasa. Lokacin da kake faɗa da mutane biyar suka taso ma gaba ɗaya za a yi kokawa, to sai ka nemi ɗaya ka ce ai kai in banda abinka ai muna tare da kai, in banda abinka kakanninmu ɗaya fa. Ba wai dan ka fasa rigimar da shi ba fa, maybe a farko ma kafin biyar ɗin sa haɗu lokaci ɗaya kana kai kake takalarsa, amma yanzu sai ka dakatar da rigima da ɗaya cikin biyar, sai ka ƙara samun wani ma sakarai haka, sai ka ƙara dakatar da shi, sai ka ƙara lalaba wani sakarai, sai ka dakatar da shi. To idan kai haka sai ya zama maimakon kai dambe kai rigima da mutum biyar, to yanzu ka rage mutum uku, ya rage ma saura mutum biyu. To shine abin da masussuka yake so yayi. Ya za a ya rage 'yan ɗariƙun sufaye, ya rage 'yan Tijjaniya, ya rage 'yan Ƙadiriya, ya rage su. In ya rage su daga cikin masu rigima da shi, sai ya zama cewa ahlus sunna ne a gabansa. Yanzu ya rage adadin yawan maƙiyan masu da kibau ɗin da za su zo masa a ƙarar da shi, ya rage adadin su. Wannan shine hikimar makari wa masussuka ta farko. To da ya tashi wajen ragewar, kaga dole ai ka duba waye soko. In kana so ka rage adadin maƙiyan, zaka yi rigima da mutum uku sun taso ma lokaci ɗaya, kana so ka rage yawan su, kaga ai ba za ka nemi mai wayansu da zai gane ba, ko kuma wanda shi ya san me yake, ya san kansa ba. Sai ka nemi wani shawaragi shawaragi, ka nemi wani shaka tafaka. To shine masussuka da ya duba sai ya ga 'yan ɗariƙun nan su ne shashashai, su ne sokwaye, su ne waɗanda ba su san kansu ba balle su san waninsu da ba su ba. Sai ya ce ku nawa ne, ba ma faɗa da ku, ba a san ku da faɗa ba, waɗanda nake faɗa da su waɗancan ne. Aka samu wasu yara a ɗariƙar Tijjaniya suka ce ƙarya kake yi, ba mu yadda ba, ba mu yadda da abin da kake ba. Wai da ta sai ya ce ko kun soke ni ko kun zage ni, ni babu komai, domin ba Tijjaniya ce ta koya muku haka. Jama'a kun gane wani rainin hankali? Wani rainin hankali fa, wani fim sosai. Masussuka anya ba Alinu ne shirya ma fim ɗin nan ba kuwa, saboda shi ne wanda ya iya fim masussuka. Amma wannan fim ɗin naka iya wai wautar da sufaye, ka nuna cewa wai su 'yan zaman lafiya ne, baka faɗa da su, baka da matsala da su, ba za ka soke su ba, ba za ka taɓa su ba, wai dan ka aje su su daina faɗa da kai, ya zama saura ahlus sunna ne kawai a gabanka. Wallahi wannan fikirar ta nuna yadda ka raina sufaye, ta nuna yadda ka mai da su gaulaye, ta nuna yadda ka mai da su waɗanda ba su san kansu ba. Amma abin mamaki shine su ba sufayen sun gamsu. Bari mu je gaba. Wannan shine hikimar masussuka ta farko jama'a. Hikimar masussuka ta biyu ta ƙoƙarin faɗin wa'annan lafuza da ƙoƙarin daidaita yanayi da ƙoƙarin tahdi'atul jaw, dan ya zama wato yanayin ya daidaita cewa kawai da ahli sunna kawai zai faɗa, ya zama wayancan yanzu ba faɗa suke da shi ba. To wannan hikimar da masussuka yi, hikimarsa ta biyu bayan mayar da su shashashai da ƙoƙarin rage adadin abokan faɗa, hikimarsa ta biyu shine ya duba aqidar sufayan, ya nutsa masussuka da hauka'i. Sanda yake wannan magana, bari ku ji magana.
Aljanna ba. Yace wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, ya ce amma falala ta salatil fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai salatul fati ya ce ya yadda a shi kwala ta ya gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba.
To wannan lokacin da masussuka ne wa 'yan ɗariƙa raddi kenan, kafin ya canja salo, kafin ya canza salo.
To amma me yasa cikin sababan canza salon nasa na biyu shine ya duba aqidin ne, da hauka ya fara yi. A lissafinsa hauka ya fara yi da, domin me? Wato zuwa iya duba aqidin, zuwa yayi ya duba aqidin nasu, da ya kalli aqidin nasu tsaf, sai ga a to wannan aqidar ma ta Tijjaniya inda haka take, irin ta ce wacce makaridin can yake faɗin cewa hadisan nan ma duka zato ne, kuma ko sun inganta ba dole a aiki da su ba. Da ya nutsi ya ga wannan magana ta makari, ya ƙara duba littafan Tijjaniya, ya ga gaba ɗayan rigima ne da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya ce to waɗannan ma bai kamata a yi faɗa da su ba, ƴan uwanmu ne, namu ne. Ma'ana yanzu abin da ya sa masu suka ya ce ya daina faɗa da su bayan ƙoƙarin rage adadin makiya da suke faɗa da shi, na biyu shine ya duba aƙidun Tijjaniya da Ƙadiriya, ya gano cewa wannan arnancin da yake kai su ma littattafansu sun kunshe shi, su ma manyan malamansu a kai suke. Wanda kawai kaga yana ihu yana cewa da wani sakarai, wanda kaga yana cewa bai yadda da wannan aƙida ta masussuka ba, to zaka samu jahilin ɗariƙa ne, mabiyi ne, karan kaɗa miya ne, ɗan abiyari ma sha kiɗa ne a ɗariƙar Tijjaniya. To wannan ɗan abiyari ma sha kiɗa a Tijjaniya tabbas za ka same shi shi har yanzu yana ganin manzancin manzan Allah gaskiya ne, kuma biyayya ga maganganunsa, koyi da ayyukansa, hannuwa da haninsa, umartuwa da umarninsa, har yanzu yana ganin dole ne. To wanda yake ganin wannan kuma ai ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, ahlus sunna ne ai, ahlus sunna ne. Duk wanda yake ganin wajibi ne a gasgata ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin duk abin da ya zo da shi na labarai, sawa'un hankalin mu ya kai ko bai kai ba. Domin na ji masu suka yana faɗin wata magana, na ji masu suka yana faɗin wata magana, wai ana cewa law kana addini bin ra'ayin menene addini ba hankali ba ne. Wai ya za a dinga cewa addini ba hankali ba ne ba? Menene ma'anar addini ba hankali ba ne ba? Hankalin mutane al'umma yana bambanta. Hankalin mutane yana bambanta. Zaidu yakan fi Amru hankali, Amru yakan fi Zaidu hankali. To idan aka ce an ɗora addinin a hankalinsu, to zaka ga abin da wannan ya kalle shi daidai, wancan shi kuma ba daidai yake kallonsa ba, ganinsa yake kuskure ne. To idan aka ce addinin ya dogara da hankali, ya dogara akan hankali, to wani hankalin, hankalin wa? To a nan sai kaga an sha bamban. Shi yasa sai shari'a ta zama shari'a ita ce biyayya ce. Allah ta'ala bai ce mu ba hankalin mu ba, ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Allah ce sannan mun yi wahayi gare ka an ittabi' millata Ibrahim, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Ma'ana biyayya ake yi, biyayya ake yi. Haka Allah ta'ala ke cewa ka bi abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Wannan duk ya nuna cewa addinin musulunci biyayya ake yi ga wahayi, ba zuwa muke mu ce kaza dace da hankali ba. To a matsayin masussuka na mahaukaci na wawan kauye, a matsayin masussuka na wawan kauye sai yake ganin wai wannan magana ta ce a watsar da hankali, wai za a ce da addinin mahaukata ne. To kaga abin da yake faruwa masussuka babba guda ɗaya ne. Addinin musulunci da kake ganin sa masussuka addini ne na masu imani da miƙa wuya. Addinin musulunci gaba ɗaya miƙa wuya ne. In an ce miƙa wuya shine alistislamu lillah, miƙa wuya. Bala man aslama wajhahu ila Allah. Addinin mai wane ne yake kan shari'a da wancan suka ce menene la yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara, sai Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai ce bala, ba haka lamarin yake ba cewa wai ba za ka shiga aljanna ba sai ka zama ba Yahudi ko ba Nasare, ba haka ba ne ba. Bari dai man aslama wajhahu ila Allah, wanda ya miƙa fuskarsa, wanda ya zama raƙumi da akala ga abin da Allah ya wahayi ga manzanninsa, to wannan shine zai shiga aljanna. Kaga yaushe zaka zama raƙumi da akala ga addini kuma ka ce kana aiki da hankalinka? Wannan magana babu wani musulmi mai hankali da bai gane ta ba masussuka. Babu wani mai hankali da bai gane cewa Addini miƙa wuya ne ga Allah ba, ba aiki ne da hankali ba. Idan hankali ake aiki da shi masussuka, ai baka da addini tunda baka da hankali masussuka. Matsayinka na mara hankali, idan ya zama cewa da hankali ake dogara a addini, to kaga mahaukaci ba shi da addini, mahaukaci ba zai zama mai addini ba, mahaukaci ba zai zama musulmi ba. Daga nan ne sai kaga masussuka shi ma ya zama ba musulmi ba. Saboda haka 'yan sufa, 'yan ɗariƙun sufaye, wannan ya zo a tarihi, 'yan shi'a rafida a Najeriya, 'yan shi'a mabiya Zakzaki ba su taɓa samun wata mafaka ba da nan suka fake suka yada zagin matan ma'aiki uwayen mummunai, suka yada zagin sahabban ma'aiki alayhi salatu wassalam ba. Wallahi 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 sai da suka makale a cikin sufaye, a gindin rumfunan sufaye suka makale, a wajen maulidin ku suka makale. Duk wani arne in ya ɗebo arnancin sa, to zai tabbatar cewa akwai ƙungiyar da take ita ce uwar duk wani arne, ita ce uwar duk wani arne, timbin giwa kenan. Eh, ɗariƙa timbin giwa, duk arnancin da ka zo da shi sun fika. Ɗan shi'a da ita da nasa arnancin, billahi la ilaha illa huwa, da ya shiga ɗariƙar sufa sai da inarki aka neme shi aka rasa, ya dinga kwasan mutanensa sannan ya koma gefe, ba a kusan ma yayi ba. Saboda haka wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci al'ummar musulmi su gane. 'Yan Tijjaniya masu yi tsakaninsu da Allah da su sun yarda cewa Tijjaniyar nan kamar wata hanya ce wata addini, ba hanya ce ta kafirci ba. To duk wanda ya rage yana kallon Tijjaniya ko ɗariƙa a matsayin wasu wai tafarki da cikin tafarkan addinai na musulunci, to wannan mutumin ka tuba, domin ɗariƙarka ita ce mafakar duk wani kafiri. Ga kuma masussuka shi ma a nan yake so ya makale. Ga raddin masussuka ga ɗariƙa a da, amma yanzu ya da ya ce wai baya musu raddi. Ga raddin mun danna muku, ga raddin, ga masussuka ne wata Tijjaniya raddi.
Yace wa amma fadlu salatil fatihi lima ughliqa, yace amma falala ta salatil fati lima ughliqa, yace inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta salatul fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai salatul fati yace ya yadda a ci kwala ta a gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba.
To shi kenan, yanzu wannan maganar masussuka raddi yake wa Tijjaniya. Yau ka canza sakula ka ce ka daina musu raddi, saboda ka mai da su mahaukata kuma sun yadda. Sannan kai yanzu masussuka mu dawo kanka. Ba za mu daina, wato akwai wani abu da masussuka yake na biyu yan uwa, bayan wannan ƙoƙarin na nuna cewa ɗariƙa sufaye nasa ne ba da matsala da su, to akwai abu na biyu da yake yi. Akwai abu na nawa? Akwai abu na biyu da yake yi, wanda duk wanda suke bibiyar social media ya kamata su lura da wannan abin nan kwa shine, kullum masussuka mu ne muke masa tambayoyi, amma sai ya zame daga zama wanda ake tambaya, wai sai ya zama wai shine yake yin tambaya. Wai masussuka ya mayar da ku al'umman musulmi da kuke kallonsa, wai ya mai da ku wawaye. Wai maimakon ya tsaya yanzu a dinga tambayarsa, akwai tambayar da tafi komai ɗaga mai hankali, ita ce a tambaye shi yana sallah, zai ce eh ina sallah. Zai ce me? Eh ina yin sallah. Sai a ce to salloli nawa kake yi? Zai ce maka yana yin salloli guda nawa? Guda biyar. In dai yana yin asuba, yana azahar, yana la'asar, yana magariba, yana isha'i, to in ya tashi lissafo ma sallar daga sunan sallolin, ka tsayar da shi ya faɗa maka ina a ƙur'ani aka faɗi sunayen wannan sallolin, a ina aka ce da magariba sunanta magariba a ƙur'ani, isha'i aka ce sunanta isha'i, azahar aka ce sunanta azahar, a ina aka ce da asuba ita sunanta asuba, a ina a ƙur'ani. In dai lissafo ma sunan sallolin da sunayen nan, to masu suka sai ya ba mu tambaya, ya ba mu wannan amsar. Sannan raka'a nawa ake yin sallar? Wallahi tallahi yan uwa, da a ce muna da indibati, muna da saiti, babu inda masu suka isa ije sai ya faɗa adadin raka'o'in sallah.
Na ji wata amsa da ibarar nan, wai an tambaye shi adadin rakoyin sallah, wai Allah ya ce wa aqimus salati so 17 a cikin Qur'ani. Wa aqimus salati so 17. To kuma ga kalla asuba raka'a 2, azahar 4, la'asar 4 8, sai ga magariba 3 11, sai ga isha'i 4, sai zama raka'a 10 nawa? Sai zama raka'a 15. Kana da 4 sau 3, wanda huɗu sau, kana da huɗu sau 3, wanda shi zai zama 12. Kana da 3 guda ɗaya, sai ya zama maka 15. Sai kana da kuma asuba raka'a 2, sai ya zama maka 17. Sai ya ce to wannan 17, wannan raka'a 17, wai Allah ya ce wa aqimus salati sau 17. La haula wala quwwata illa billah. Tunda Allah ya ce a tsayar da sallah, a tsayar da sallah, a tsayar da sallah, a tsayar da sallah sau 17, to wai wannan shine adadin raka'o'in sallah. To shikenan, wannan shine adadin raka'o'in sallah a tsawon rayuwarka gaba ɗaya, ko a kullun kullun 17? Mahaukacin banza, dabba, dabbal arab, sha sha sha, gauraka. Allah ya ce wa aqimu salati sau 17. Ka ce da wannan ka gano sallah raka'a 17 ce. To ai ya kamata ya zamto raka'a 17 kenan ake buƙata ka yi a rayuwarka ta duniya gaba ɗaya. In kai wannan to ka gama sallah. In kai wannan ka gama sallah. Tunda yanzu ka samo mana me? Cewa Allah ya ce a tsayar da sallah sau nawa? Sau 17. Sai ka ce wannan shine adadin rako'i. To wannan adadin rako'in sallah kenan na kullun kullun. A ina a ƙur'ani shi kuma aka ce ku tsayar da sallah kullun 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 kullun? Wannan adadin rako'in da ka faɗa za a yi su ne sau ɗaya a rayuwa, ko za a yi su ne a shekara sau ɗaya, ko za a yi su ne a wata sau ɗaya, ko za a yi su kullum sau ɗaya? Kai, wai man da masu suka mahaukaci ne. Yanzu in na kabbara sallar asuba, idan na kabbara sallar asuba sai na raka'a 17 da Allah ya ce wa qimu sala a Qur'ani sau 17. Da na kabbara asuba sai na raka'a 17. Ya za ka yi da ni masussuka? Ko kai za ka zo kai min bayani? An za ka yi min bayani kuma ai ka raina hankali tun da ka ce in bar bayanin ma'aiki. Ka san baka yi zaka ce min za ka yi min bayani ba ko? Ka san baka yi saka ce za ka yi min bayani ba dai masussuka ko? A matsayina na wanda ni na san wallahi na fi ka hankali, kuma in yadda kai min bayani. Kai ma mahaukaci ka ce baka yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ma bayani ka karɓa ba? Saboda haka masussuka wannan a tsayar da sallah, a tsayar da sallah, a tsayar da sallah, a tsayar da sallah da ya zo a cikin Alqur'ani, ai cewa sallah ta zamto guda biyar fi kulli lailin fi kulli yawmin wa laila, a ina aka samu wannan? Ai hadisi ne na Bukhari da Muslim na Mu'adh ibn Jabal da Annabi sallama yake cewa fa inhum ata'uka lidhalika fa a'limuhum anna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fi kulli yawmin wa layla, fi kulli yawmin wa layla. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne yayi cewa za a tsayar da sallah guda biyar fi kulli yawmin wa laylatin, a kowane tsakanin dare da yini. In ka haɗa wannan daren da muke ciki da yinin da zai zo ko da yinin da ya gabata, za ka yi sallah ne guda biyar. Wannan a ina izo? Dole masussuka mu ji wai so nawa kake yin sallah a rana? So nawa kake yi? So biyar? A ƙur'ani aka ce ma kai sallah biyar? A ƙur'ani aka ce ma kai sallah biyar? Sannan ka tashi yin sallar asuba, da yaushe kake yin ta? Kai ma kana yin ta kan alfijir ya keto ne? Ko ka ba ruwanka daga nan har rana ta fito suna duk sanda aka yi ta su ta yi? Wallahi wannan katan ƙauye, wannan katan ƙauye, wannan katan ƙauye, wannan mahaukaci, ban san da wani hauka abin nan naka yi kama ba al'ummar musulmi. Yanzu bayani muke buƙata. Wai an ce mai ya faɗa da rakawoyin sallah, wai ya ce Allah ya ce a tsayar da sallah sau 17 a Qur'ani. To.
To da aka ce a tsaye so 17, ba a rayuwarka ba kenan gaba ɗaya za ka yi 17? Kullum ne za ka yi 17? A ina ka samo cewa kullum ne za ka yi raka'a 17? Kuma in kullum ne za ka yi raka'a 17, wane ne ya kakkasafta ma ita ya ce ta farkon ta kusa da ketowa alfijir ƙarshen dare, ko kuma afwan ta bayan ketowa alfijir farkon yini? Farkon yini ta ketowa alfijir, wane ne ya gaya maka ita wannan ka yi ta biyu? Wane kuma ya ce maka rana ta tsakiyar sama kai huɗu? Waye ce maka inuwarka ta zama ninkin ka biyu kai huɗu? Waye ce in rana ta faɗi kai uku? Waye ce kuma idan ka dare yayi bayan isfirari shi kuma kai huɗu? Waye gaya maka? Waye rarraba ma ita? Waye rarraba maka wa'annan raka'o'i 17 din? Bayan waye ce maka? Farkon tambayar mu shine, mun ji an ce waƙi musalata sau 17, ka ce shine raka'o'in sallah. To wayannan raka'o'in 17 so ɗaya zan yi su a rayuwata duka, so ɗaya zan yi yau, in na yi su 17 na gama sallah ko ban gama ba? In ka ce min za a je a gaya jama'a suke yi a gari, zan tattaka ka zan rashin mutunci. Ka hana mu kallon ya annabi yayi, kuma ka ce mu kalli ya ƙaubutan ƙauyen ku na masussuka suka yi, saboda kai dabba ne mahaukacin banza dan iskan gari. Ka hana al'umma kallon ya annabi salama yi rayuwa da iyalinsa su koyi da shi. So kake si rayuwar jaka irin wacce kake da matarka tana jinin al'ada kana saduwa da ita, kazamin banza. Masussuka kazamin banza, matarka tana jinin al'ada, jini yana fita kana shiga saboda kai jaki ne banza, shashasha kazami alade. Ka hana mu mu koyi ya annabi salama ya koyar da al'umma hanya ta hankali, ta shari'a, ta tsafta. Kuma yanzu ka zo ka ce wai sallar mukalliya mutane suke yi. Na so jama'a zo muku da wani bidiyo da na ga masussuka wai yana sallah, wai daga cikin iskancin masussuka wai har da wucewa gaban mutane masallatan mamun, wai shine liman, wai sai ya wuce gaba. Jama'a kun gane magana da nake yi? Wai masussuka na ga yana yi wa mutane limancin sallah, wai da nan masussuka yana musu limancin sallah, wai da suka jajjeru a sahu, da suka jajjeru a sahu su musulmin su na bayansa ban sani ba su ba ko yan kalakatan ne. In yan kalakatan ne sai mu ce su kuma ban san wanda ice da su su jajjeru ɗin nan ba gaskiya. Ban san ya aka yi gabaki ɗaya kawai kowanne ba su cakuɗe ba, kawai ban san ya aka yi suka tsaya wai a sahu sahu ba haka. A masussuka tabbas ba ƙaramin dabba ba ne Mala Aliyu. Mala Aliyu ya ce masussuka ba ƙaramin dabba ba ne, dabba ga gaske ba kuwa. To wai bari ku ji, wai da su suka jeri sahu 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 irin sallar da musulmai, wai masussuka shi kuma shi ne liman, wai sai zo ya shige gaba. Dan ubanka masussuka, a ina a Qur'ani aka ce maka ka wuce gaban liman? A ina ne aka ce ma wai liman in zai sallah wai ya wuce gaban mutane? Wai a ina ma a Qur'ani aka ce maka wai akwai liman a sallar ne? Da aka ce wa qimus salati, waye ga maka akwai wanda shi zai jagoranci wasu wai sai yayi sannan su yi? Wai sai na ga liman wai masussuka wai ya wuce gaba, wai shi liman. Kai na ci ikon Allah. Duniya in dai kana da rai zaka sha kallo a duniyar nan mala. In dai kana da rai, in dai kana da shi rai zaka sha kallo a wannan duniyar jama'a. Wai masussuka ya wuce gaba shi ne liman, wai ya wuce gaban su ya tsaya a tsakiyar su. Abin mamaki har da gidan liman a masallacin. Duk a wannan Qur'anin ka samu. To ba wannan ya fi muku mamaki ba jama'a, bari ku jin ƙara muku. Da aka tada sallar, sai ya ce Allahu akbar. Sai ya ce me? Allahu akbar. Ya kabara ta harama. Da ya zai tafi rukuyi ma sai ya ce Allahu akbar. Da ya dago sai ya ce sami Allahu liman hamida. Da ya dago sai ya ce sami Allahu liman hamida. Da ce la haula wala quwwata illa billah. To ni dai jama'a wallahi sallar da ban tsaya na gama kalla ba kenan, iya abin da zan iya rawaito muku kenan, har da cewa sami Allahu liman hamidahu a sallar masussuka. Masussuka sami Allahu liman hamidahu, ita ma a suratul baqara wannan yake. Sami Allahu liman hamidahu din shi ma a Ali Imran yake. A ina aka ce maka je sami Allahu liman hamidahu? A'a, Wai sami Allahu liman hamidahu. To ba wannan ne ma yafi muku takaici ba. Wai kun san da ikabbaran ni a sallar da nake gani ina tuno cewa har dora hannun dama i akan ƙirji, hadda yin qabdu, hadda yin qabdu. To ba wannan ne zai fi baku mamaki ba, shine wai sai an zo wai sai ce wai shi zai wa mutane tambaya. Wai wannan mutumin da muke da matsala da sallarsa ba muke da matsala da ya ike sallah, wai shine wai sai zai ce wai ga hadisai guda 10 a amsa mana shi, wai shi ga katan ƙauye, wai shi ga katan ƙauye, ga ɗan iskan ƙauye. Tunda shi ga ɗan tsohon ɗan iskan ƙauye, to wai yanzu ya iya wai shi wai zai juya mutane magana. Yan uwa musulmi, a taƙaice wannan mugunyar aƙidar ta masussuka, idan ana maganar a yaƙe ta, idan ana maganar a yaƙe ta, ko da wanda ya ƙara jiran wani abu daga sufayi, kada wanda ya ƙara jiran wani abu daga sufayi, babu abin da sufayen ƙasar nan za su iya yi muku game da kare martabar manzancin ma'aiki da maganganunsa, da kare martabar ayyukansa, da abin da ya koyar da sahabbansa, da shiryarsa inda ya ɗora al'umma a kai. Domin su ma sufayen nan maƙiya ne, magauta ne ga hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Maganar Ibrahim Makari a cikin watan azumin da ya gabata ta ishe ku matsayin misali, inda ya ce hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam gaba ɗayansu zato ne. Dan girman Allah, idan hadisan ma'aiki suka zama gaba ɗaya zato ne, to zato aiki ake da zato ko barin zato ake? Ku ba mu amsa. Kaga maganar ya faɗa sai ya bar fassarar, she masussuka ya fassara ice dan haka ku bar shi. Makari ya ce zato ne, shi kuma masussuka ya ce dan haka ku bar shi. Eh, ƙwarai kuwa, zato barinsa ake. Dan haka mu aqidar hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ƙarya ne a ci zama zato, ƙarya ne. Hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam idan ya inganta tabbas ne, yaƙini muke da shi. Saboda haka yan uwa musulmi, in an zo ba wa ƴan ƙalaƙato amsa, a daina shagaltuwa wai a ba su amsa. Mutanen nan su muke so mu tambaya, suna sallah ko arna ne? In na ce muku ko arna ne, ba wai dan ba su zama riga sun zama arnan ba, amma shi ga magarin musulmi ya fi gane a cewa na arne ne. Kai in zai ce maka ma arne ne sai ce baya sallah, wannan shi ya fi gane ko. To shi kenan, masussuka ka fito mana da sallaka daga Qur'ani, ka faɗa mana adadin raka'a nawa kake yi. In ka ƙara ja mana wancan ayoyin cewa Allah ya ce wa qimu salatu kuma sau 17, saboda haka raka'a 17, saboda haka wa ya gaya maka ita kuma 17 ba so ɗaya za a yi a rayuwa a gama ba? Wa ya gaya maka kuma 17 ba a shi shekara ake yi ba? Wa ya gaya maka 17 ba duk wata ake ba? Wa ya gaya maka 17 ba duk sati ake ba? Wa ya ce maka 17 duk sallah ba duka zan yi 17 ba? Wa ya gaya ma 17 da Allah ya ce a tsaye da sallah sau 17 kace shi na da rakoyi? To wa ya gaya ma in na kabbar asuba ba 17 zan ba? Wa ya gaya maka in na kabbar azhar ba 17 zan ba duka? Wa ya gaya ma in na kabbar azhar la'asar ba 17 zan ba duka? Wa ya gaya maka in na kabbar sallar la'asar da magriba da isha kowace ba raka'a 17 bakwan zan yi ba? Wa ya gaya ma ba 17 bakwan zan ba? Idan ka ce mun a ba 17 bakwai za ka yi ba, yawwa, to ga ya mun ayar da ta ce mun ai bi zan yi da bayan fitowar alfijir. Ga ya mun ayar da ta ce min ai huɗu zan yi in rana ta yi zawali. Wa ya ga maka? Ga ya mun ayar da ce min ai huɗu za ka, wa a ina ka samo wannan masussuka? Dan ta tsine, Allah ya tsine wa ƴan ta tsine na albarka al'ummar musulmi. Saboda haka yan wallahi dole ne mu tashi tsaye, mu yaɗa, mu kororoto game da waɗannan matsiyatan ƴan tatsine da suke ƙoƙarin jijjige manzancin ma'aiki alaihi salatu wasalam da nuna maganarsa ba ta da gashi, maganarsa ba ta da ƙima a musulunci, bai isa ya faɗa a ji ba. Wannan shi ne fa ma'anar maganar ɗan ƙalaƙato, wai ma'aiki alaihi salatu wasalam bai isa ya faɗa a ji ba. Da bakinsa in ya buɗa alaihi salatu wassalam ya yi magana, to wannan maganar ba ta da gashi, ba ta da mutunci, ba za mu kula ba, ba za mu yi aiki da ita ba. Wannan shi da bakala kato al'ummar musulmi. Magana da za ta gigita zuciyar duk wani mai imani, magana za ta ɗaga hankalin duk wani mai hankali, magana da za ta saka ka kasa zaune ka kasa tsaye in dai kana da imani. A samu mutum da yaren Hausa, A ƙasar mutane musulmi ya buɗi baki ya ce wai maganganun da suka fito daga bakin ma'aiki wai ba bakin komai suke ba musulunci, wai ba musulunci ba ne ba, wai ɗaukar umarnin da annabi ya bayar ba musulunci ba ne. Maganganun da ma'aikin salama ya gaya wa sahabbai, ko in ce amsar da sahabbai suka amsar da annabi salama ya ba wa sahabbai da suka tambaye shi, ya yi hira da su suka tambaye shi ya ba su amsa, suka yi kuskure ya gyara musu, suka yi rashin sani ya ilmantar da su, suka yi sama ya dawo da su, suka yi gabas ya saita su. Wai wannan yau da goban ta ma'aiki shekara 20, shekara ɗaiɗai, shekara 23, shekara 23 ta ma'aiki alaihi salatu wassalam da ya yi tsakankanin sahabbansa. Shekara 23, wai kusan shekara da 23 kwana nawa ne? Kwana ba 8,000 da wajen 300 kenan. Wai wannan kwanan da Annabi sallama yi 8,000 da kusan 300 tsakankanin sahabbai. Sahabban fa da mutanen ƙauye cikin su jahilai, ba su san komai ba sai sun zo gurin ma'aiki, sun zo sun ce ya koya musu. Wai masu suka ice babu wani abu da annabi ya koyar, babu wata shari'a da annabi sallama ya bawa sahabbai, babu wani kuskure da suka yi gyara musu, babu wata tambaya da suka yi amsa musu, babu wani rashin sani da suka yi ilmantar da su, babu wani ba daidai da suka yi ba da ya gyara musu, babu, babu, duka babu. La haula wala quwwata illa billah. Muna tambayar waɗannan matsiyatan yan tatsine, Allah ya tsine muku albarka. Wai annabi salama yana magana ko kurma ne ko bebe ne? Annabi salama yana magana ko kurma ne ko kwa bebe ne? In yana magana, in yana magana, in yana furici, in yana magana da sahabbai, to maganganun nan nasa da yake yi addini ce ko ba addini ba ne? La haula wala quwwata illa billah. Ku ba mu amsa. Ajibu, ku ba mu amsa. Maganganun ma'aiki, maganganun da suka fito daga bakin ma'aiki alaihi salatu wassalam, shin waɗannan maganganu addini ne ko ba addini ba ne? Za a ɗauke su a yi aiki da su a nemi lada gurin Allah da su ko ba za a nema ba? Idan ka ce min ba za a nema ba, ma'ana ka ɗauki annabi salama da izo akwai wasu maganganu da ike yi yasassu da ba su da wata fa'ida a addinin musulunci, kana faɗa arne ne kai masu suka. Annabi salama ya rayu da matansa, ya ilmantar da matansa, ya gudanar da abin da yake shine shari'a da aikace gaban matansa, gaban sahabbansa, gaban 'ya'yansa su Fatima. Ya yi waɗannan ayyukan, waɗannan ayyukan da Annabi sallama ya gudanar, ya yi a aikata. Wai waɗannan ayyukan in za mu koyi da ma'aiki a cikinsu ko ba za a yi koyi da shi ba? In za a yi suna ina, a ina za mu gansu? Maganganun ma'aiki sallama in yana maganar ba kurma ba ne, ina suke, a ina za mu samo su? A ina za mu samu? Ƙur'ani maganar Allah ce zalla. Alƙur'ani maganar Allah ce zalla. Wa in ahadun min al-mushriki istajaraka fa'ajir hatta yasma'a kalam Allah. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Alƙur'anu kalamullah, zancen Allah ne. Ina zancen Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala sallama? Ina maganganun ma'aiki alaihi salatu wassalam? Ina zancensa, ina maganganunsa da suke kunshe da umarni da hani da nusantarwa da shiryarwa da bayanin shiriya da bayanin ya za a shiryu da bayanin bata da bayanin ya za a kauce wa bata. Waɗannan maganganu na ma'aiki da suka cika da wannan suna ina, ina za mu samo su? Kuma ana koyi da ma'aiki, su ma addini ne ko ba addini ba ne? Da maganganun, me bambancin maganganun ma'aiki da maganganun kamar suka? Idan da bambanci, ana aiki da na Annabi sallama a matsayin addini, naka kuma ana kallon su na kafirci, to ina za mu samu na Annabi sallama na shari'a na addinin dan mi koyi mu amfana da su? A ina suke? A cikin Qur'ani? Ƙarya kake, Qur'ani zancen Allah ne, in ji Allah. To ina na ma'aiki? Ina maganganun ma'aiki? Ina maganganun ma'aiki?
Da duk abin da ya faɗa wahayi ne, in ji Allah. Ina suke? Saboda haka yan musulmi, dole mu tsaya tsayin daka, mu yaƙi aƙidan nan ta tsine, mi Allah waje mu tsine mata, mu tsine wa duk wanda yake tsine mata cikin ƴan ɗarikun sufaye da suke maja, suke ƙoƙarin nuna ba za su musu raddi ba, yake ƙoƙarin wautar da tunaninsu ya nuna musu da ɗaya suke. Yan musulmi, ba fa aiki ne na wasa ba, aiki ne na gaske, aiki ne na sai an tsaya an ceto shiriyar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta sau da ƙafa, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata da guje mata gudun fanfalaki ya rabbal alamin. Allah muke roƙo ya mukurkushe mana duk wata mugunyar aƙida da kike kishiyantar shiryar ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya mana maganinta. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda zai amfani da su wajen bishe ko kuma wajen durƙusar da mukurkushe duk wata shirka da duk wani kafirci, duk kowane irin nau'i ne da kowace iriyar riga izo. Allah ta'ala ya yi amfani da mu wajen maganinsa da rushe shi. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da ke cikin shirin maki alaihi salatu wassalamu. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.